Mustapha One TV, duniyar nishaɗi.
Wai anya ba ƙasar nan zan bari ba kuwa?
Saboda Menene?
Wani abu yana damuna. Shin wani irin shugabanni ya kamata talakawa su zaɓa?
Masu adalci da amana.
Wa zai wakilce ka shine abun dubawa, ba jam'iyya ba.
Kamar kaka.
A zaɓi wanda ya cancanta ko ma waye.
Yanzu jama'a sun daina ganin.
Tun da mazan sun kasa, mu gwada matan mu gani.
Shine daidai.
Nagartattun shugabanni ya kamata mu zaɓa, irin su Sanata Aisha Binani.
Shikenan.
Ga abin da ya kamata.
Ko dai mu ci gaba da yi da mazan ne wai?
Zamani ya lalace.
Daushe me kaga ya dace a yi?
Na ga mun ebi mutane mun zuba su a cikin inuwa irin tamu.
Adamu, shin ya kaji da wannan zaɓin?
Ina matuƙar farin ciki.
Kenan dai kana tare da ita. Duk wanda ya cancanta ka zaɓe shi. Kar ka ce sai wane. Ka tabbatar ka yi zaɓe domin ceto yankinka.
Shine daidai.
Ka tabbatar ka yi zaɓe domin taimakon al'ummarka. Ka tabbatar ka yi zaɓe don neman ci gaba. Neman ceto ake yi.
Yanzu me abin
Lalle Sanata Aisha Binani ya kamata mu gwada ta, jama'ar Adamawa. Tana da karamci. Ba yau ta fara siyasar ba, ta jima. Ku shaida ne, ta yi kuma kun gani.
Eh, haka ne.
Mu ɗauke idonmu daga me za mu samu. Mu yi zaɓe domin ci gabanmu.
Shine daidai.
Ai mafi yawan lokaci ma mata sun fi maza tausayi.
Wannan ka faɗa kanka tsaye.
Wace ce wannan? Ranke ya daɗe, jama'a sun amsa kira.
To alhamdulillah.
Ke ce gwamna da izinin Ubangiji. Ki sa yaƙini.
Allah da ikonsa.
Shin a wani jam'iyya ne ma?
Jam'iyyar APC.
To amma ku me kuke gani ya dace?
Wannan wanda ka tallata shine da
Ku zaɓe ta a matsayin gwamnan jihar Adamawa.
Haske ya bayyana.
Ka zo ka haɗa kai da Aisha Binani domin ku yaki abu ku kawo ma talakawan Adamawa.
Honorable na Wandi Tango shine wanda ya ɗauki nauyin kawo muku wannan.